Assalamu alaikum. Muna cikin Suratu Yusufa, sura ta 12. Za mu tashi a kan aya ta 88. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne gwani Sayyidi Aliyu ɗan Maulanmu Shehu Usman Bauchi, wanda zai fassara Shehu Ibrahim, wanda ake ma lakabi da Shehu Karami, ɗan Maulanmu Shehu Usman Bauchi, shi ne zai fassara. Radiyallahu ta'ala anhu, akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر. قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل، فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Maulanmu Sheikh ya turo ni, sai mun fita da shi akan insha Allah in ya fita Abuja, daga Abuja kuma zai zo nan a fara karatu. To alhamdulillah, mun je da shi Abuja din kuma alhamdulillah akwai sauƙi, akwai lafiya sosai. To sai ya ce masa, to gashi an taru a masallaci, dama yau ne aka sa ranar budewa. To sai mana umarni da mu zo a buɗe da addu'a, sannan mu gabatar da karatu kuma bayan yau mun buɗe sai ci gaba da karatu. To an na kamo hanya sai ce a dawo da ni, sai ya je ya zo ko aya ɗaya biyu ya ja a ga abin da Allah zai yi, sannan kuma sai a ci gaba da karatu. Muna fatan Allah wannan watan Ramadan da zai zo, Allah sa a yi lafiya gama lafiya. Dukkan musibu, dukkan bala'i da suke ciki, Allah ya yaye su. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yana kira cewa mutane a tsaya a ƙofar Allah, a tsaya a ƙofar Allah, a tsaya a ƙofar Allah. Ba mai yi sai Allah. Ba abun Da yake hannun kowa sai Allah. Saboda haka koma ƙofar Allah, musamman wannan wata na Ramadan da za a shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ga watan Ramadan yana zuwa muku, watan da yake a cikin dare ɗaya ya fi darare 1000, wanda ya yi nafila a cikinsa kamar wanda ya yi farillai, wanda ya yi farilla a cikinsa kuma yana da ladan farillai 70 ba ta a cikin wannan watan ba. Saboda haka jama'a, a wanke kwanuka, kamar yadda shi yake faɗa kullum cewa in za a dafa abinci, an gama dafawa, kwanuka ake wankewa. Saboda haka mu wanke zukatan da wannan alheri da zai zo mana, shi ne watan Ramadan. Allah sa a yi lafiya, Allah sa a gama lafiya. Maulanmu Shehi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara mana kwanan shi. Kuma insha Allah muna jin kwana kaɗan zai shigo insha Allah. Allah ya taimake mu. To, ga dai yadda abu yake, ga kuma zamani yadda ya zama. To, Allah ya taimake mu. Alƙur'ani yana cewa falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal aziz massana wa ahlana ad-durru wa ji'na bi bida'atin muzjatin tuzillu nafsi wa tasaddaq alaina inna Allaha yuhibbul mutasaddiqin. Malamai sun yi ta karatu, sun gaggaya muku abin da yake cikin suratul Yusufa da yadda aka taho tun daga mafarkin da Annabi Yusuf ya yi tun yana ƙarami, ya gaya wa mahaifin shi ga abin da ya gani, yadda aka tafi har ya ba shi shawara, da yadda ya gaya masa, da yadda aka tafi, abin da ya faru ya faru. Aka dawo suka gaya wa babansu kura ta cinye shi. Daga nan dai haka ya je aka sa shi a rijiya, aka ciro shi, ya zo ya zama bawa a gidan sarki. Matar sarki, abin da ya faru ya faru. Aka zo aka yi magana, ya roƙi Allah a sa shi a cikin ya koma fursuna, ya koma can ya yi mafarki, abin da ya faru ya faru. To alhamdulillah, da kuma mafarkin da sarki ya yi, ya yi wa sarki jawabi abubuwan da za su faru na yunwa da sauransu. Da abin da ya faru, matan da suka suka tabbatar masa cewa ai shi mutumin kirki ne. Aka sake tafiya da yadda yan uwansa suka je suka same shi har ya zama waziri, da kuma yadda aka yi ya gane ɗan uwansa, ya yi dabara yadda ya ɗauki ɗan uwansa ne. Da yadda bayan ya ɗauki ɗan uwan nashi suka koma, da yadda abubuwa duk suka faru. To yanzu babansu ya ce musu su tafi, la tai'asu min rawhillah innahu la ya'asu min rawhillah illa al-qawmul kafirun. Suka shiga wajen sarki, suka ce massana wa ahlana dur. Wato suka ce ya kai sarki, lokacin ba su gane shi Yusuf ba ne. Suka ce hakika yunwa ta same mu, wato dur na yunwa na wannan Annabi Yusuf, abin da aka yi na abinci da jama'a, abu duk ya kare. Gashi mun zo da wani abu mun sai tun da bai kai kawo ba, muna roƙon ka sarki, bayan ka cika mana mudun mu, kuma ka ba mu sadaka. Allah yana saka duk wanda suke sadaka. Allahu akbar. Annabi Yusufa ya gano ƴan uwansa, su ba su gane shi. Sai tausayi ya kama shi na yadda ga annabawa dai ba sa karɓar sadaka, kuma ga su kuma suna roƙon sadaka. Sai tausayi ya kama shi da abubuwa ga su sun taho har ya cire. To jama'a mun sai alhamdulillah. Wato ashe yunwa an yi ta, an yi ta, ga shi an yi wata yunwa da ‘ya'yan annabawa suka taso suka baro ƙasarsu mai nisa suka zo Misra don sarki ya taimake su, don Ya ba su abinci. To jama'a, sai ga zamani ya zo irin zamani da muke ciki yanzu. Kowa na kuka, yunwa, ba abinci, abinci ya yi tsada. Lalle an sani abinci ya yi tsada. Amma shugabanni kamar yadda suka taso suka zo Misra wajen Annabi Yusuf, saboda shi ne sarki ya zo neman, suka zo neman wani lokaci shi ne yake bayarwa. Ya kamata shugabanninmu da muke da su da attajirai da muke da su, musamman kamar maganar da muka yi kwanan baya a Bauchi, cewa ya kamata gwamnati suna da gashi nan gwamnati wajen gwamnati ta yi ji tausayin al'umma, mun san suna daidai ƙoƙari irin nasu, ji tausayin al'umma. Wannan wahaloli da ake ciki na kukan yunwa, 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 akwai kan da za su iya taimakawa. Har muke cewa inda zai yi, ya kamata a ce kowane gwamna, musamman na arewa, wannan garanti da ake fitowa daga Abuja nan, to na wannan ba saboda azumin Ramadana, in ba za a ba da shi duka a sai abinci a raba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ya kamata ko da rabi a yi ƙoƙari. Wannan kuka da mutane suke gida suna jin yunwa, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a nuna an damu, an san dai ana ƙoƙari, amma a ninninka musu. Kuma abu ya wuce abin da ake dan bayarwa, ana dan bayarwa wani abu dan kwano kwano. To al'umma muna kiran gwamnati, sai ya ce a gaya wa gwamnati al'umma suna cikin wahala, a yi ƙoƙari a ƙara taimaka musu. Kamar da yadda wayannan annabawa suka zo wajen ɗan uwansu saboda neman abinci, to wannan gwamnati kenan. Ko kuma al'umma ku gani ba, annabawan Allah suka taso suka zo don neman abinci. To mu ma ya kamata kar mu yi ta zama, mu yi ƙoƙari duk hanyar da muka san za mu nema wa kanmu haƙƙi, mu nemo a kar mu zauna wasu an ba mu. Annabawan Allah sun taso da hanya da kafa wajen ɗan uwansu. Ya kamata mu ma kar mu kwanta mu ba wai sai mu jira sai gwamnati, a mu fito ta hanyar da Allah zai taimake mu. Akwai hanyoyi da yawa da Allah ke taimakawa. Saboda haka mu kuma sai mu duba, ashe Allah ne yake so ya jarrabe mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was-samarati wa bashshiri sabirin. A cikin Allah, abin da Allah zai jarrabi al'ummar shi, ashe akwai yunwa a ciki, akwai wahala a ciki. To sai mu gode wa Allah cewa wannan jarraba ce daga Allah. Kar mu ɗora wa manya kuma gwamnati, wannan wani zamani ne ya zo, jarraba ne daga Allah. Duk hanyar da muka san za mu yi a kusanci Allah don Allah ya kawo mana sauƙi. To kai ma bawa kar ka zauna kana kashe jiki kana yawo, yau babu abinci a gidana, yau ban dafa abinci ba. Kai ba ce ka tona wa kanka asiri kana gaya wa mutane cewa yau ban dafa, ai shi ba wanda ka tambaye ta yi ma bai dafa abinci. Ba ka rufa wa kanmu asiri, mu tsaya a ƙofar Allah, musamman in muka tsaya a ƙofar Allah, Allah zai mana komai. Daga masu mulki su riƙe nasu, mu ma kuma talakawa mu riƙe kuma namu, amma mu tabbata Allah daga Allah ne wannan jarraba ba daga gare mu ba. To mu yarda da jarraban nan, kar mu zauna muna tafi muna kai. Me ya kamata mu yi? Mu ƙara kusantar Allah, duk abin da Allah yake so mu masa, saboda Allah yana cewa duk abin da Allah yake so mu kusantar mu roƙe shi mu yi masa, saboda mu samu sauƙi daga wajen Allah. In muka zauna muka yi ta zaman cewa kuma gwamnati ne, gwamnati ne, sai Allah ya barka da gwamnati. Da kai da gwamnati muna faɗa cikin wani kafin shi yake faɗa, wannan zamani da muke ciki zamani ne na wahala, kuma jarraba daga Allah. A zamani akwai talaka, a zamani akwai sarki, a zamani akwai mai mulki. Saboda wannan zamani da muke ciki zamani ne na wahala. Su sarakuna kuma sarakuna na zamanin wahala, shugabanni shugabanni na zamanin wahala, amma daga Allah ne. Wato ma'ana kar mu ɗora wa kowa, mu ɗora wa kanmu. Ya tsakaninmu da Allah yake? Kai yanzu an gaya maka kana can kana kuka, to me kai wa Allah? Me kai da Allah ya sa ka? Allah ya turo ka don ka zo ka bauta masa. Allah bai turo ka don ka zo ka yi maka komai za ka yi. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha Gaba ɗaya malamai suna gaya mana daga ran da mahaifinka da mahaifiyarka suka kwanta, in Allah ya yi za a same ka daga nan, wannan maniyi na kwana 40 zai zama jini, ya zama tsoka, har Allah ya shirya ka cikin mahaifiyarka. Kuma duk abin da Allah zai a duniya, kwana wani ma zai shigo duniyan ba a raye ba, wani abin da Allah ya tsara maka, wallahi ba wanda zai rage, ba wanda zai kara tun cikin mahaifiyarka. Komai na rubuce, abin da kuma Allah ya yi naka ne zai zo ya same ka. Amma ma'ana muna wannan ana shi yana faɗan wannan magana ne to mutane kan su damu, damuwar ka Allah, in kana nema Allah, duk tunanin da kai mu koma mu mayar mu kanmu ga Allah. Da wannan ihun da muke kuma mu da muke da kamata mu ne mu koma gaba ɗaya muna istighfari, muna azumi, muna ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah shi ya san yadda zai yi. Su ma shugabannin kullum bayan da suke ya za su kawo sauƙi, amma in ba Allah bai ɗauki sauƙi ba, ba wanda zai ɗauki sauƙi. Haka dole ne mu dawo, shi yana faɗa, dole a dawo hanyar Allah. Ba wanda yake da wani abu da ma sai Allah. Ba wasa ba ne wannan magana, kar a mance ana tunatarwa ne. Saboda haka kaga wancan zamanin na Annabi Yusufa da zamanin mu ne yanzu, a wannan kafin da muke sai ya zama lokaci ɗaya ne, ana yunwa ne, abin da aka tara ya ƙare kamar yadda malamai suka karanta a baya yadda ya mafarki. To yanzu ba an fito nema, to da aka fito neman wannan ko sun taro sun zo, to ga shi abin da suka zo da shi an fi nan kaila mutasarrafin alaina suna yi mutasarrifi, wato kai mana sadaka, annaba ba sa karɓar sadaka. Ko ya aka yi shi da ya fito ya ji tausayin su. Bismillah.
قال قد علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه إذ أنتم جاهلون. Yace har kun tuna abin da kuka yi wa Annabi Yusuf da ɗan uwansa lokacin jahili, lokacin wato ba ku sani ba.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Bayan ya musu wannan bayani ya kawo innaka anta Yusuf, qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sai suka ce a ko dai kai a innaka anta Yusuf. Lokacin an ce wato da abubuwan suka ta faruwa musu, sai ya zama cewa su Bani Yakuba suna da wani sirri, in ɗaya daga cikinsu ransa ya ɓaci, in yayi fushi, aka ce mata ma da suke da ciki a garin zubewa ciki yake, saboda in yayi wannan ihun nashi, kuma mutane ne masu ƙarfi. To sai ɗaya ya ce musu, to ni bayan da abubuwan suke tafiya ba, wallahi zan yi wa Misira ɗin nan addu'a, abin da ya faru ko shi ya sani abin da zai faru. Saboda haka sai tura wanda daga cikin ƴaƴansa ya ɗan taɓa ɗaya, daman suka kumbura ɗin, in jinin su ya taɓa su sai su saki. Sai ce a to akwai magana a nan. Ya ce ni ne Yusuf wa wannan kuma ɗan uwana ne. Karman Allahu alaihi, Allah ya mana nima, ya mana baiwa. Ka sani baiwa Allah. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. To ana magana da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya faɗi baiwar da Allah ya yi mana, ya ce ita baiwar Allah tana nan, innahu man yattaqi wa yasbir inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Jama'a, in dai duk wahalar da muke ciki, duk wannan abubuwa, Yadda daga Allah ne ya kawo mana wannan masifar, ba wani ba, muka yi haƙuri. Dama a san me ya ce? Wa lam lakum shay'un min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin al-amwali wal anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin. Nan ma sai ce wa yasbir. Ai haƙuri, ai haƙuri jama'a, daga Allah ne. Kai dai a tsaya wa Allah ne wajen ibada, a daina wasa, a sai a tsaya wa Allah wajen sanin ibada, wajen sanin alura da yadda za ta zo, da yadda za a yi sallah, ta zama bawan Allah dai sosai. Saboda in ka ji tsoron Allah, innahu man yattaqi wa yasbir, in ka ji tsoron Allah kai haƙuri, to Allah fa la yudiyu ajra al-muhsinin, Allah ba zai abun da takaitawa ta abubuwan da suka yi aikin kirki ba. To da mu tsaya, Allah ya saka mu cikin masu kirki. Muna roƙon Allah ya ƙara mana imani kuma ya sa mu ƙara haƙuri. Ma'ana haƙuri jama'a, mu yi haƙuri, wallahi ai haƙuri a yadda duk daga Allah ne. Wannan abin da ya same mu ɗin nan haka Allah ya so, ba wanda ya sai cire mu a ciki. Me za mu yi? Allah mun gode, Allah mun gode. Kuma an ga hanyoyin haƙuri, biyan buƙatar ka inda kai haƙuri, inda kake ba buƙatar da ka. Saboda haka mu yi haƙuri. Sai ya ce a gaya wa al'umma a ƙara, Allah zai zo ya yi ba kowa daga suka bi hanyar mutanen kirki ya suka ƙara. Ba wasa ba ne, lahira gaskiya ne, mutuwa gaskiya ne. Ba wanda ya je da ba Qur'ani ya ba mu labarin duk abin da zai faru a can, abin da zai yi, abin da za a sami shi a can. Yaya za a gaya maka in ka bi wannan hanyar za ka samu alheri, wannan za ka bi sharri, amma kai ka ɗauki tunanin ka bi hanyar da ake abin da zai maka alheri ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka ɗauko ka gawa kana ma jin tafiyar wanda suka kawo ka. To annabi ya ce kan ma ba ka jin tafiya, a tona rami kawai a ce za a dawo maka da rai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma in kai mutum kirki ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga kabari za ta zama riyadu rawdatun min riyadil janna. Kabari ne mutane suna ganin sun rufe ka, amma kai kuma cikin ni'imar Allah kake. Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. In kai aikin Allah, kai bakon Allah ne, ka tsaya a ƙofar Allah, mala'iku su ne za su suna barka da zuwa. Nan da za ka mutu ana maka albishir ne, suna ce kar ka ji tsoro, kar ka razana, suna maka marhabin, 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 yau kai bakon Allah ne. Yace yadda shi yake fara ce an ba mu gane ko mala'ikun nan an mun muke tare da kai kake sallah, lokacin da kake ibada, lokacin da kake sada zumunci, lokacin da kake abubuwan alheri, ai lokacin da muke tare da kai ba za ka ga mu, amma yau za ka mutu, amma yau mutuwa mai daɗi daɗi, yau kai bakon Allah ne, nuzulan min gafurir rahim. Mutane suna kuka, hankali ka a tashe, kai kuma kana cikin ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Su kuma kana ce ai da kun ga abin da nake ciki, da kun ga yadda nake ciki, ai da ba ku kuka ba. Shi ne shi yake mana ba da kullum yana gaya mana cewa ran da ka zo duniya, jama'a anguwan duk ana murna, an haifi ɗa namiji, an haifi ƴa ta mace, kai kuma kana ta kuka, ba ka ma san me ake ba. Ba haka ba ne? Sai ya ce to karama, ran da za ka mutu kai aikin Allah. Mutane suna ta kuka, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah sa. To da ba wasa ba ne, duniya gaskiya ne, za a tafi. Shi kuma wancan, walau tara idh zalamu fi malakul mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzawna adhaba bima kuntum an ayati rabbikum wa ala ayatihi tastakbiruna wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shurakaa'akum laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taftarun. Ta ji inda mutanen Allah za su tafi.
Duniya, duniya, me kake nema? Kuɗi ko? Allah ya baka kuɗi, an rubuta maka cek, za ka je ka karɓi kuɗi, ta yi accident a mota, ka mutu, me amfanin kuɗi? Ka zo kullum kuɗi, kuɗi, kuɗi. Mutum nawa suka gina gida ba su shiga ba? Mutum nawa suka sayi mota ta yi hatsari suka mutu? Saboda haka duniya wannan ba abin da za mu tada hankali ba. To ka je ka nemi kai ba san ba kwanan ka ya kare ba. Wanda aka ce, mala'ikan faɗa, mala'ikan Jibril yana da yan ko yana gyara takalmi, a gyara masa takalminsa, ko? Masa zai yi takalmi, sai yana ta masa dariya. Sai wanda yana ganin zai mutu an zuwa gurin yana ta gyara masa takalmi ya shekara. Ko aka ce yana faɗa ne, saboda mutane, wallahi duk abin da ake yaudara ne. Wala taghurrannakum al-hayatud dunya. Duk yaudara ne, duk abin da ake yi nan yaudara ne a nan. Gaskiyar shine Allah. Gaskiyar shine Allah. Ba ta kuɗin ka, ka je ka auri mata, ta zo gidan, ta mutu, maƙiyin ka ya aure ta, ya kori ƴaƴanta. To me kuma kai duk baka sani ba ka mutu, an mance da kai. Na ga mutane da damuwa duniya, duniya, me za ka yi da ita? Bayan Allah ya riga ya baka. Kuma an da malamai suka ce, abunda zai Allah ya yi naka ne, ya fi ka niyyar Allah, Allah shi ya zo ma ya shi ya yi gobe. Amma dai ba ce kana ne ba. Amma kar neman ya zo ya wuce hankali. Mutane su ɗauka duniya, duniya. Allah yana nan, kuma duniya za ta sake shekaru. Mun ji labarin annabawa yadda suka yi, mun ji labarin mutanen kirki yadda suka yi, mun ji labarin mutanen banza ga yadda Allah ya sa mu cikin mutanen kirki.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. Da bayan an gama sun gano shi, ya ce shi ne sarki, shi ne duk ya faɗa musu, suka ce alhamdulillah, laqad atharaka Allah, yanzu kan mun yadda Allah ya taimake ka akan mu. Wa in kunna la khati'in. Duk abin da muka yi mun yi cikin kuskure ne. Duk abin da muka yi mun yi cikin kuskure ne.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Ai babu wani abu. Ai shi kenan. Tun da dai abu ya zama haka, ai babu komai. Ba komai, duk abin da kuka yi la tasriba, ba wani laifi, ba wani abu a kanku. Yaghfirullahu lakum. Allah ya mana gafara, innahu huwal ghafurur rahim. To ya kamata mu zama wa huwa arhamur rahim. Wa huwa arhamur rahim. Allah arhamur rahim. Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahim. Shi ya ce Allah ya yi gafara, kuma Allah shi ne mai tausayi. Yana Allah ya tausayin sa ya arhamur rahim. Sai masu tausayi.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يات بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. Yace to, ga wannan rigar tawa, ku kai masa, ku sa shi fara da kan babana, saboda ya zo magawa idonsa zai buɗe. Bayan idonsa ya buɗe, ina son duka ku zo ku ɗauko family ku dawo, duka na zama sarki, ku dawo waje na yanzu, ku ɗauko baban ku zo da shi. To, albarka, wannan rigar albarka ce da ita. Ba irin sauran riguna ba ne. Saboda haka mutane suna ganin muna neman albarka wajen shehunan mu, ana neman albarka. Har za ka ji wani jama'a. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna, na ji wani a wani kasa na ina ji. A'udhu billahi. Wani har ma cewa yake jama'a. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana cewa annabi ma ba da albarka. Ina al'umma take? Ina kuke? Wani irin zamani ne wannan muke ciki? Annabi? Ai kalas. Ai maganar yunwa da ai ma ai ta kare ai nan ba don Allah ya bar mana irin su shehi bayan Allah da sauran masu ai kamata ya duniya tare da gaba. Annabi. Jama'a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haife shi ba malamai sun gaya mana ba, Kaiwa ƙauye don su rayuwa. Kowa ya zo sai a ce masa wannan yatimi ne, ko ya ce wannan bai da, ya ce wannan bai da kowa, bai da uwa, ba uba, sai su ga abu kamar yara. Halima mai tace? Ta ce mu kowa mu wannan bawan Allah, Allah zai sa mana albarka a cikin shi. Sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka dora shi akan wannan jakar Halima Sadiya, me tace? Sai ta ga kawai daga karɓar Annabi, daga karɓar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga dabbar da yayi wuce yana wuce dabbobi kawai, sai ba ta san bayan da abu ne yake haka ba. Malamai sun gaya mana tarihi, yana cewa suna ce musu, to wai kullu za ku je inda Halimatu Sadiya take kiwo ba ne? Suka ce wallahi in daidai waje ɗaya muke, amma ita akwai wani sha'ani, wato akwai albarka. Annabi ba wanda za su zama annabi, to wai mutane su gane al'ummar da muke ciki. Amma mu namu, kamar da malamai za su karanta gaba, ala basiratin, ala wa tabayyu, subhanallah. Wallahi harkar mu nan ta kai sun bai ala basiratin muke. Kuma mun imani da duk abin da Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala, ba ma shakka. Mun imani da duk abin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya faɗa. Ba ma shakka. To daga ba abun shakka ba ne, mu da gaske muke yi. Da gaske muke yi, ba wasa ba ne. Annabi har wani yanzu yana yin wannan magana, to saboda ma'ana al'umma ta lalace. In ba don wayannan bayan Allah da Allah ke jin kunyar sauransu, wallahi abin da za a shiga ya ba maganar yunwa ba ne. Wannan kidnapping ne, kaga a daji ake, duk wannan kaga a daji, ba cikin gari ne ana saka sunan da suke irin wannan halaye. Allah saka ya wani. Allah ya lalata al'amari duk wanda bai ganin girman manzon Allah. Annabi ya wuce wasa bayan mu karɓi albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da rigar shi, ya ce wannan rigar a je a saka ta. Ashe ba kowace riga ba take da irin wannan sirrin. A wace rigar daga aljanna ne. Ashe wannan sirrin ana sakawa to idan sai ya saboda haka mu muna neman albarka, muna neman albarkar Annabi, muna neman albarkar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, muna neman albarkar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkar Maulana Shehu Ibrahim Usman Bauchi. Allah ya ba mu albarkacin su dukkan bayin Allah wanda Allah ya yarda da su, kamar yadda a can za ka ji ya ce wa alhiqni bi salihina. To muna roƙon Allah ya saka mu cikin salihai, mutanen kirki. Mu mun yarda da albarka, akwai albarka, akwai albarka kuma tabbatacciya ta Allah ya tabbatar. Aka ya na Allah ya taimake mu. Duk abin da za mu yi, za mu yi da izinin shehi ne. Duk maganar da za mu yi, za mu yi da izinin shehi ne. Alhamdulillah, an ce ana neman a yi addu'a. Wannan bala'o'i musamman nan Kaduna, akwai yara da aka ɗauke, gwamna ya aiko cewa Allah ya dawo da su. Allah ya dawo mana da su. Wallahi jama'a, duk wannan abubuwan barin hanyar Allah ne. Yanzu mai zuwa yana digirinsa na boko, an sa shi a ɗakin AC, ana kawo masa abinci, yana jin daɗi, amma bai karatu Alƙur'ani ba. Ba yana waje ba ma kama shi ake yi, ana kulle shi, ana kora shi gida, ko kada ya karatu Alƙur'ani. To ka bar Alƙur'ani Allah a baya, ka tura wani abun banza a gaba ka za ka lafiya? Ka dawo, ka dawo kai karatun addini, ka dawo kai karatun Alƙur'ani, ka dawo ka san Allah, ka san Annabi. A gaya ma gaskiya, kai kadai za ka mutu. Wallahi lahira in baka je da alheri ba, akwai matsala ba. Eh. Allah ya taimake mu. To duk wanda yake neman dariƙa, Maulana Shehi ya ba su dariƙa, kamar yadda yake faɗa, duk inda aka ji muryar shi ya ba da dariƙa Tijjaniya, wanda in an shiga ba a fita, ba a taɓa wata ɗariƙa, ba a ziyarar waɗansu waliyai, ana girmama iyaye, ana sallan, ana kamsu salawati a masallaci. To wannan jama'a, manzala sun ce as-sala, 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 as-sala. Sharuɗan Shehu Tijjani shine dole ka yi sallah biyar a cikin mutane. To kai duk wanda ya raba ka da sallah biyar a cikin mutane ba ya sa ka halaka ba ne? Kuma da yin abin da ya faɗa sharuɗan shi kenan. Sannan in ka ce mu Annabi bai namu ba, to ai kai ma Annabi bai naka ba. Amma mun san Annabi bai zage zage ba, Annabi bai ci mutuncin mutane ba, amma ya yi istighfari, ya yi salatin Annabi, ya yi la ilaha illallah. Wanne ne annabi bai nuna maka? Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara wa lafiya, ya sa mu shekara lafiya. Wannan azumi da muka shiga, ya Allah, muna roƙon Allah karɓa mana, Allah karɓa mana, Allah karɓa mana azumi, Allah karɓa mana azumi, Allah kuma ya Huwa arhamur rahimin. Allah ya taimake mu. Fatiha da salatul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.